A wannan samina wacce take da taken tarihin musulunci, kuma wanda zai gabatar da wannan fefa shi ne babban malamin Shekuna Dr. Alkasim Alhaji Aliyu Shanga, wanda kuma zai jagoranci wannan fefa shi ne Malam Haruna Dahiru Adam, sakataren majalisar gudanarwa ta wannan ƙaramar hukuma ta Potiskum. Insha Allah ta'ala za mu fara gabatar da shi Malam Haruna Dahiru Adam domin ya zo ya gabatar mana da shi malamin mu Dr. Alkasim Alhaji Aliyu Shanga don gabatar da ita wannan fefa. Akan Allah, muna gabatar da kai da sunan Allah, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya muku jagoranci, ya ba ku nasara a cikin wannan fefa da za ku gabatar. Muna gabatar da shi malam da sunan Allah, Allah madaukakin sarki ya ba da nasara.
بسم الله أبدأ المقالة، ومنه أرجو العفو والإطالة، ثم الصلاة والسلام سرمدا على نبي مصطفى محمد وآله وصحبه الأطهار السادات الأئمة الأخيار.
Na ƙaramin
بعد الحمد لله يا إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gabatar da yabo da godiya ga Allah mahalicci makaɗaici abin cancanta da ibada, wanda ya sa rayuwarmu ta halarci wannan rana ta 3 ga watan Jumada Ula, hijiriya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bana shekara 1441, wanda ya daidai da yinin 28 ga watan 12, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a 29 ga watan 12, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2019 in ya inganta. Mun haɗu a munasabar gabatar da semina ta ƙaramar hukuma wadda ƙungiyar Jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna wacce Fadilatu Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa ta reshen ta na ƙaramar hukumar Potiskum a wannan jihar Yobe suke shiryawa shekara shekara, wanda wannan shine jiko na uku cikin tsara waɗannan jerin wato na seminoni da aka gabata. Alhamdulillahi, Allah ya kaddara, Allah ya jarrabe ni da ban zama shugaban zama a wannan fefa ta shi malami, wanda ita ce fefa da za a gabatar ta ƙarfi ta ƙarshe. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara nasara. Muna gabatar da addu'ar neman gafara ga wanda ya kafa wannan ƙungiya, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, da sauran malama waɗanda suka taya shi ayyuka. Muna addu'a ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa da mataimakansa a mataki na ƙasa, da shugaban malamai ta jiha da mataimakansa, shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Potiskum, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu nasara, ya ƙara musu kariya, da kuma taimake mu baki ɗaya. Haka nan majalisar gudanarwa mataki na ƙasa da jiha da ƙananan hukumomi, haka nan majalisar agaji mataki na ƙasa da jiha da ƙananan hukumomi da detachment da kuma units. To alhamdulillahi, malamin da zai gabatar da fefa yanzu shine Dr. Alkasim Shehu Shanga, wanda zai gabatar da darasi ne akan tarihin musulunci. Wannan malami farko dai an haife shi a wani gari da ake cewa Shanga, wanda garin yana cikin ƙaramar hukumar Kure a nan jihar Yobe. An haife shi a ranar 27 ga watan uku, miladiya Ake mata inkiya da tsangayar Yaɓawa a garin Ngelzarma, wadda Malam Yunusa yake jagorantar wannan tsangaya a shekara a 1977, ma'ana 1977. Bayan wannan zama da ya yi a garin Ngelzarma a tsangayar Yaɓawa, sun tafi wurare daban-daban a matsayin rani, kamar yadda duk wanda ya san tsarin karatun Alƙur'ani yake ɗauka na tafiye-tafiye da wani sashe na tsangayar suke yi don wato ƙarawa ƙarin neman ilimi akan abin da ya shafi karatun Alƙur'ani. Bayan nan malam ya yi karatu na ilimi a zaururrukan malamai daban-daban, amma lokaci ba zai bar mu ambata duka ba. Mun kawo kaɗan a bisa babin misali. Akwai Malam Ibrahim a nan cikin Potiskum a unguwar Kaji, akwai marigayi Lamba Halifar Sawa, wanda yake tsohon limamin masallacin Unguwa Isa a nan Potiskum a unguwar Tsohuwar Kwata. Sannan malam ya yi karatu a wurin Malam Muhammad Awwal Muhammad Inuwa, wanda ake masa inkiya da Malam Lawan mai gyaran agogo, sarkin malamai ya ce da gyaran addini. Sannan malam ya yi karatu a wurin ɗaya daga cikin dattawan malamanmu, Malam Ayuba Mika'il, limamin masallacin gidan man AU Kaifayi. Sannan a can Jos, lokacin da malam ya tafi karatu a mataki na School for Higher Islamic Studies, ya yi karatu a wurin wani malami da ake ce masa Malam Iliya Unguwar Rogo a nan cikin birnin Jos. Haka nan a lokacin da malam ya tafi karatu Nijar, ya yi karatu a wurin wani malami da ake ce masa Malam Adamu Ibrahim Sani. Wannan abin da ya shafi karatu irin na gida ke. Sai karatu na aji. Malam suna daga cikin ɗaliban farko na Islamiyya da aka buɗe ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wannan gari na Potiskum, a gidan marigayi Alhaji Abdullahi Muhammad Gamjeji. Allah ya gafarta masa. Sannan akwai wata Islamiyya a nan gabas da kasuwa, yamma da gidan Alarama Malam Muhammad Sabiu, wanda aka fi sani da Sawun Kura, shi ma malam ya yi karatu a wannan Islamiyya. Daga nan malam ya samu shiga Sabon Gari Primary School, ya ɗauki jarabawar Common Entrance a 1989, ma'ana 1989. Bayan nan malam ya wuce School for Higher Islamic Studies ta cibiyar wannan ƙungiya na Sarkin Mangu a birnin Jos, a inda ya gama karatunsa a 1970, ma'ana 1997. Sannan bayan dawowarsa bai jima ba ya sake shiga wata makaranta da ake ce mata Sheikh Ibrahim Tayyib College for Arabic and Islamic Education, wato Satellite Campus, wani yankin ta ko sashenta da yake cikin wannan gari na Potiskum, a inda malam ya yi karatun Diploma in Arabic Education a shekara ta 2000 miladiya. Sannan cikin ikon Allah, Allah ya sa ya ƙarfafa wa malam niyya, ya wuce jami'ar Nijar, jami'ar da ake mata inkiya da Organization of Islamic Conference University, OIC Niger Republic, a inda malam ya yi amfani da damar zamansa a wannan jami'a ya yi diploma in linguistic Arabic a shekara ta 2005, sannan ya yi certificate in computer shekara ta 2006, sannan kuma ya yi digiri a adabul Islami, wanda ake cewa literature and criticism. Malam ya gama shekara ta 2006. Daga nan ya wuce yi wa ƙasa hidima, ma'ana NYSC, a shekara ta 2007. Daga nan malam ya ɗan ja numfashi, ya wuce bayan wani lokaci mai ɗan tsawo ba mai nisa ba, Ya wuce Jazeera University wacce take Sudan, a inda ya yi masters a dai wannan layi na literature and criticism. Sannan ya gama wannan karatu a miladiya ta 2015. Hakanan a wannan jami'a da na ambata sunanta, a inda ya masters, ya zarce da yin digiri na uku wanda ake cewa PhD Philosophy Doctor. Malam ya samu nasarar gama wannan karatu a shekara ta 2019. Kuma alhamdulillahi, malam ya kammala waɗannan karatuttuka. To sai a yanzu malam, bayan sana'o'i da ya daban-daban a baya, yanzu haka lecturer ne a wata kwaleji da ake ce mata Umar Suleiman College of Education, Gashuwa. Sannan kuma part-time lecturer ne a nan Jibwis College of Education, Potiskum. Sai mukamai da malam ya riƙe a cikin wannan gwagwarmaya da ya yi na neman ilimi da kuma ayyuka daban-daban a fage na rayuwa. Na farko, malami ne a School for Higher Islamic Studies tsawon lokaci, ya riƙe Senior Master Academic a wancan lokaci, kuma ya riƙe exam officer. Sannan lokacin da yake ɗalibi a School for Higher Islamic Studies ta Sarkin Mango, ya riƙe shugaban aji wanda ake cewa class monitor. Sannan a nan Sheikh Ibrahim Tayyib College of Arabic and Islamic Education ya riƙe class rep. Haka nan a nan Organization of Islamic Conference University wacce take Niger Republic ya riƙe class rep. Haka nan a Sudan shi ma da ya je masters ya riƙe class rep. A yanzu haka shine na'ibin babban limamu na masallacin Juma'a na ɗaya, wato na'ibin Imam Ali Ibrahim Tela. Sannan malam shine shugaban alƙalai na musabakar karatun Alƙur'ani mai girma ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wannan ƙaramar hukuma ta Potiskum. Haka nan kuma shine sakataren alƙalai na musabaka na ƙungiya a mataki na jiha. Haka nan malam shine mataimakin shugaban kwamitin wa'azin matasa na jiha a mataki na jihar Yobe. Sannan alaramma ne mai jan baki a mataki na jiha. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya jarabi malam da zama ɗaya daga cikin malamai waɗanda suke wakiltar shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa a wurin gabatar da tafsirin watan Ramadan tsawon shekaru 11. To lura da irin wannan gwagwarmaya da malam ya yi na karatu da kuma sana'ar da yake kai, akwai waɗansu abubuwa waɗanda suke biyowa baya dangane da abin da ya shafi ɗaukakar daraja da kuma ci gabar ƙwarewar mutum akan wannan layi da yake kai na lecture. Malam ya halarci semina daban-daban, da wanda shi ya halarta ya saurara, da wanda kuma ya gabatar da fefa a lokacin seminar ɗin. Sannan haka nan lokacin workshop akwai waɗanda ya gabatar da papers da waɗanda shi ma ya shaurara a wurin waɗanda suke gabatar da paper. Sannan malam ya halarci International Conference on Islamic Work, Peace and Security, wadda cibiyar kula da bincike dangane da nazarin Alƙur'ani mai girma sashen jami'ar jihar Yobe wadda take Damaturu ta shirya a shekara ta 2018 a watan biyu. Sannan malam ya samu nasarar rubuta journals guda biyu na Arabic Islamic Studies and Education akan abin da ya shafi Arabic Grammar a shekara ta 2018. Hakanan journal guda ɗaya shi ma a wannan sashe na Arabic Islamic Studies and Education na wato fahimtar fassara ayoyin Alƙur'ani mai girma da waƙe-waƙen Larabci. Malam ya rubuta journal a waɗannan ɓangarori guda biyu da na ambata. Sannan malam ya samu shaidar girmamawa a wasu ɓangarori a taƙaice kamar haka. Farko akwai Committee for Internet Kebians Forum Jibwis Jos, Nigeria, ma'ana kwamitin social media na jihar Kebbi, ɓangaren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sun ba shi certificate na girmamawa a lokacin da ya je gabatar da tafsirin watan Ramadan a shekara ta 2017 miladiya. Haka nan Ƙungiyar ɗalibai 'yan Najeriya waɗanda suke karatu a nan Organization of Islamic Conference University Niger, shi ma sun ba shi patron a matsayinsa na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi karatu a wannan makaranta. Sannan abu na gaba, malam yana da iyalai. Cikin ikon Allah, duk wannan gwagwarmaya da malam ya yi, Allah ya masa baiwa da cike kujera, yana da mata ɗaya har daga ɗaya har zuwa huɗu. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa malam baiwar haihuwar yawan ‘ya'ya guda 15. Muna roƙon Allah waɗanda suke raye Allah ya ƙara musu albarka, waɗanda suka rasu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa su zama maceta ga iyaye baki ɗaya. Sannan cikin ayyuka da malam yake yi, akwai karatuttuka da yake gabatarwa. Akwai makaranta ta haddar Alƙur'ani mai girma wadda malam ya buɗe a masallacin marigayi Alhaji Babe Gon, wadda ya samu ɗalibai masu yawan gaske don gabatar da haddar Alƙur'ani mai girma. Sai yana karatu ranar Talata wani yanki da yake yamma da kasuwar babbar kasuwar Potiskum, inda ake masa inkiya da ‘yan kuka, yana karantar da wani littafi wanda ake ce masa Umdatul Ahkam. Sannan ranar Laraba malam yana tafsiri a majalisar tsakiya a bakin shagon mataimakin shugaban majalisar malamai ta ɗaya, Malam Usman Aliyu Umar. Sannan ranar Alhamis malam yana gabatar da darasin Riyadu Salihina a masallacin Juma'a Gombe. Haka nan ranar Juma'a malam yana gabatar da darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma a masallacin Juma'a Gombe. Haka nan ranar Asabar malam yana gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a masallacin Alhaji Adamu Mama wanda yake reshen Dogon. Haka nan ranar Asabar bayan sallar asubahi malam yana gabatar da tafsiri a masallacin shugaba Alhaji Muhammadu Kori wanda yake ƙofar gidan shi shugaba Alhaji Muhammadu Kori. Haka nan ranar Ladi a wannan masallaci malam yana karantar da Riyadu Salihina. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara wa malam nasara da sauran malamai ɗaya. To da duk da na tsawaita bayani, masha Allah kana wa lam yasha lam yakun, yanzu zan yi farin cikin gayyatar malam dan ya zo ya fara gabatar mana da wannan fefa mai girman daraja da kuma take. Akan Allah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya kaddari rayuwarmu ta kai wannan rana ta Lahadi 3 ga watan Jumadal Ula, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1441, wacce ta yi daidai da rana ta 29 ga watan 12, miladiyya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2019. Allah ya kaddari haɗuwarmu a farfajiyar wannan makaranta ta mai tarin albarka, Youth College of Nigeria, Potiskum. Mun haɗu don gabatar da bita na ilimi wanda aka fi saninsa da samina, wato a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen Potiskum Local Government a wannan jihar Yobe, ma'ana a mataki na local government. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa cikin abubuwan da za mu faɗa. Kurakurai da za su zo a ciki, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Muna addu'a ga shugabanninmu da malumanmu da mahaifanmu waɗanda suka gabata daga cikin su, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Waɗanda muke raye tare da su, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara musu imani da basira da lafiya da nutsuwa. Mu da muke ƙara ƙarƙashin jagorancin su cikin wannan addini na musulunci, Allah ka ba mu ladan aiki. Idan rayuwar mu ta zo ƙarshe da mu da su, Allah ka sanya 1441 da wata 5 da kwana 3. Sai aka ce na ba da tarihi abin da ya faru cikin shekara 1441 da wata 5 da kwana 3 cikin awa 1 da kwata. Jama'a, kun san aikin ba ɗan ƙarami ba ne. Kenan aikin na manya-manyan malama ne wanda ya kamata su takure abin a wuri guda. Sai dai inda abin ya faranta mun rai, su kwamitin sai suka ce da ni suna son mafiya yawan fefar ta zama a baki za a faɗa ba a rubutu ba. Ya sa gaba ɗaya sai muka dunkule fefar, muka yi mata taken abubuwa guda uku za mu yi magana a kai. Shi ne farkon wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma hijirar da sahabbai suka yi ɗaya, biyu, uku, hijira zuwa Habasha sau biyu, da kuma hijira zuwa ga Madinatul Munawwara, sai kuma Islamul Ansar, musulunta mutanen Ansar kai, yaya aka yi mutanen Madina suka fara musulunta. Za mu taƙaita karatun gaba ɗaya kan waɗannan abubuwa guda uku, tun da tsawon shekarun nan ba zai yi abin da ya faru tare shi a cikin awa ɗaya ba. Saboda haka sai muka fara da yin wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk lokacin da aka ce za ka yi magana akan wahayi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana da kyau kuma ka faɗi wane ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato shi ne Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Shi ne Muhammad ɗan Abdullah ɗan Abdul Muttalib ɗan Hashim. Shi ba Quraishi. Qurayshawa suna daga cikin kabilun Larabawa na Hijaz. Qurayshawa suna daga cikin zuriya na Annabi Isma'ila alaihi salam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Quraishi. Sannan an haife shi a garin Makka. Shekarar da aka haife shi shine shekarar da wani sarkin Habasha ya zo ya ce zai rushe Ka'aba, Allah ya rusa shi. Shine Abraha. An yi wannan abin da kwana 50 aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan shekara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haihuwarsa ta ba da abin mamaki. An ce ranar da za a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita mahaifiyarsa Amina ta bintu Wahab, a nan ta tashi da wani irin lafiyar da bata taɓa yin lafiya irin wannan ba. Ta tashi tana hasken da bata taɓa ganin jikinta ya haske irin wannan ba. Allah ya bata nasara ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da asuba. Kuma kun san asuba yadda take da daɗi, ana yaban asuba, shi yasa Larabawa mawaƙa, duk wani balarabe idan zai siffanta abu mai daɗi, to yakan siffanta shi da iskar asuba. Kun san da asuba akwai wata iska mai daɗi da take kaɗawa. To da wannan lokacin aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tabbatar da alherin da zai zo a duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin garin Makka, kuma bai zauna bai da sana'a ba, don yana kiwo ana biyansa. A haɗa masa dabbobi na Larabawa, ya je jeji ya yi kiwo ya dawo wasu kuma a biya shi sakamakon aikinsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana zaman banza, mutum ya zauna bai da sana'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kasuwanci, ya tashi daga garin Makka har ya je garin Siriya, garin Sham, inda Nana Khadija take. A lokacin da take kasuwanci, Allah ya mata baiwa da duk jaziratul Arab da kuɗinta. Akan je a yi kasuwanci a dukiyarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tafi da babansa Abu Talib. Sun je ya yi kasuwanci a wannan dukiyar. A shekarar da ya je aka ta samu riba da ta taɓa samun riba irin wannan ba. Kuma ta ga ababen mamaki a lokacin da ta haɗa shi da wani yaron ta Maisara, ta ce ku tafi da shi, ka riƙa kula da shi, duk abin da ya faru ka gaya. Wannan shi ne ya burge ta, ya ba ta sha'awa, sai ta yi tawaga, ta aiko tawaga zuwa garin Makka cewa a sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana son shi, za ta aure shi. Da wannan sai ya nuna mana ashe ya halatta mace ta ga namijin da ya burge ta, ta aiko cewa tana son shi, ba sai namiji ne ya ga mace sannan ya aika ba. Mata suna da wata ɗabi'a, idan mace ta ga wani namiji wanda ya burge ta, sai ta aiko ta ce tana son shi, sai su kama zagin ta cewa ta ba su kunya, mara zuciya, mara kaza. To muna kira ku da sunan Allah, ku kiyaye bakin ku daga irin wannan jifan maganganu munana. Don na Khadija ita ta fara yi, Kika zagi matar da ta ga miji ta ce tana so, to kin zagi Nana Khadija. Ita kuwa Nana Khadija, kin ga a mata grade 1 ne a cikin aljanna. Kin zagi yar aljanna, to ke kuma ina zaki tafi? Wataƙila da kin ga ba za ku haɗa aljanna ba. To dama a can lahira fa gidan biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu su tafi aljanna, wasu su tafi wuta. Saboda haka ya halatta mace ta ga mutumin da ya burge ta a musulunci ta aiko tana son shi, ko ta ba da labari a wani ɗan uwanta ya je ya gaya masa tana son shi. Wannan ba laifi ba ne. Nana Khadija ita ta yi haka, kuma Allah ya ba da nasara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Yana ɗan shekara 25, ita tana 40, kamar yadda ruwayoyi suka zo. Ya aure ta kuma ta haifa masa ‘ya'ya har guda shida. ‘Ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda bakwai, amma guda shida ita ta haifa. Ɗansu na fari da ta haifa shine nake takwaransa, sunansa Al-Qasim. Daga Al-Qasim sai aka haifa Abdullahi, sai Ummu Kulsum, sai Ruqayya, sai Zainab, sai Nana Fatima. Waɗannan su ne ‘ya'yan da Nana Khadija ta haifa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ɗansa kuma Ibrahim, wanda Mariya da Kibiya bai wasa ta haifa masa. Kun ga duk ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Nana Khadija. Nana Khadija ta ba da gudunmawa sosai wajen taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kafin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya tashi shi baya bautan gumaka, kuma yana kyaman bautan gumaka. Saboda haka akwai wani guri a Makka, wani kogo ne ana ce masa Garin Hira, wanda yanzu wajen an yi maka ta fara asibiti, alhazai sukan je gurin, kuma shi Garin Hira din an ɗan kewaye shi, an ƙawata gurin da ya gwargwado. Wannan kogon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan yakan tafi ya je ya ɓuya yana bautan Allah. Kuma in ya je wuni yake, zai tafi da abincinsa ya je ya wuni, sai da yamma ya dawo gida, washe gari da safe ma ya koma. Har ya auri Nana Khadija, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana zuwa kogon Hira. Ita kuma Allah ya taimake ta, ta ba da dukiyarta wajen taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ibadan nan da yake. Shi yasa ya halatta idan mace tana da dukiya ta ba da dukiyar a mijin dan yayi wani aikin addini. Ko ya halatta ta ba da dukiyar a mijin dan yayi jari, ba wani abu ne wannan. Don Nana Khadija ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukiyar ta yi aikin addini. Kuma da yake tafiya garin Hira, ita ce take masa duk abin da ya kamata ta yi masa na abinci, ta ba shi, kuma ya tafi ya je ta bautar Allah. To ana nan, ana nan, wata rana lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 40, wannan shekara 40 shi ne shekara annabta. Allah madaukakin sarki ya sanya shekara 40 shi ne cikan ƙarfi na ɗan adam. To annabawa da Allah ya aiko suna da yawa. Kamar yadda hadisin Abu Dharr ya nuna, su 124 ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzanni daga cikin su guda 315. Waɗannan manzanni guda 315, kowane manzo sai ya kai shekara 40 ake ba shi manzanci, in banda manzanni guda biyu. Su biyu ne kacal a cikin 315 ba su cika shekara 40 ba aka ba su manzanci. Kuma su ne annabawan da suka zo na ƙarshe-ƙarshe. Wato ɗaya second to the last, ɗaya kuma third to the last. Shi ne Annabi Yahaya alaihi salam, daga shi kuma sai Annabi Isa alaihi salam, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Annabi Yahaya alaihi salam yana yaro aka ba shi manzanci. Annabi Isa alaihi salam yana yaro aka ba shi manzanci. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai kai shekara 40. Da wannan ne idan aka zo ana bayanin adult education, wato karatun manya a duniya, to sai aka gano ashe duniya gaba ɗayanta ma da adult education ta fara, kuma duniya da adult education ta kai. Tarihin musulunci. Lokacin da Allah ya halicci babanmu Annabi Adam alaihi salam, a dattijo aka halicce shi, bai iya ba. Shi bai iya ba. A dattijo aka halicci Annabi Adam alaihi salam, kuma Allah ya karantar da shi yana dattijo. Kaga duniya ta fara da adult education, karatun manya. Saboda haka babu wani dattijo da zai ce ko ai karatu ya wuce mu, bai wuce ku ba, dan duniya da ta fara. Saboda haka duk shekarar da mutum yake kai, a wannan shekarar da Allah ya fahimtar da shi addini, a wannan shekarar ya fara karatu.
Don duniya da manyan ta fara ba da yara ba. Kuma kowa ya sani duk mutumin da ya cika shekara 40 ba a ce masa yaro, ya kai ado, ya kai babban mutum. So da haka manzannin Allah gaba ɗayansu Allah yakan ba su ilimi ne a lokacin da suka cika shekara 40. Kaga har yanzu da adult education ake ta tafiya. Kuma da Allah zai rufe manzanci na manzo sallallahu alaihi wasallam, ba a bashi manzanci ba sai da shekara 40. Kaga Allah ya rufe ba da iliminsa a manzanni da adult. Har yanzu dai da manya ba da yara ba. Ashe dattawa kuna da fage sosai, taka rawa wajen karatu ba a wuce ku ba kuma za ka karatu baya wuce dattawa. Yasa da wannan ne ma aka samu wani sahabi da ake ce da shi Amru bin Luhai. Ya musulunta yana da shekara 80 ba ɗaya, sai ya tare a wani ɗakin sai ya ce to shi ba sai ya haddace Alƙur'ani. Dattijo ɗan shekara 80 ba ɗaya, kuma gashi gurgu, gashi hakimi, gashi kuma mai kuɗi. Kaga duka ya tattaro, ga shekaru, ga kuɗi, ga ilimi, ga mulki. Amma duk da haka ya ce shi sai ya haddace Alƙur'ani. To ya rasu a yaƙin Uhud, ya yi shahada. Lokacin Qur'ani bai gama sauka ba. Amma malaman tarihi suka ce iya abin da ya sauka na Alƙur'ani ya haddace. Idan dattijo ɗan shekara 81 zai tashi ya kama karatu, ina ga ɗan shekara 70 ai ya kamata ya goyi bayan sa ko? Allah ya mana muwafaqa. To saboda haka kun ga ashe manya kuna da fage sosai wajen yaɗa addinin musulunci, musamman babu ilimi. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 40, yanzu ya zama dattijo. To za a fara ba shi karatu. Yana cikin garin Hira yana karatu, sai ga mala'ika Jibril ya zo. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ganin mala'ika Jibril ba dan bai sani. Kuma mala'ika, wato a halittar da Allah ya wa mala'ika, idan ka ga mala'ika ido da ido, to tafiya ka ta in kai ba manzo ba ne. Amma kai dai mutum haka yanzu in kuka haɗa ido huɗu da mala'ika, don Allah da yau ba za ka kwana a duniya. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda manzanci ne zai zo masa, kuma ayan Alqur'ani za a bashi, sai mala'ika Jibril ya zo a siffarsa na mala'ika. Wannan shine abin da malaman ulumul Qur'an suke gaya mana. Alqur'ani wannan izu 60 ɗin nan, an gane ko, aya 6214 nan da ke cikin Alqur'ani, mala'ika Jibril bai taɓa kawo wata aya yana siffar wata halitta da ba siffarsa ta mala'ika ba. Yakan zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a siffar da ba ta mala'ika ba, a siffa wani lokaci ya zo a siffan baƙauye matafiyi, ya zo a wani matafiyi, wani lokaci ya zo a siffan wani saurayi, hakan nan ya zo ya tambaya. Kamar yadda hadisai sun gabata, akwai wani sahabi a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyakkyawa, ana ce masa Dihyatul Kalbi. Mala'ika Jibril yakan zo a siffan Dihyatul Kalbi idan zai kawo sako kamar na hadisin kudusi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har Sayyidina Umar ya ce idan mala'ika Jibril ya zo ba ma iya gane cewa dahiyun ne ko mala'ika Jibril ne, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya. Kuma bai taba zuwa dahi yana gudu ba, sai dahi ya tashi ya tafi, sai mala'ika Jibril ya zo. To in ya gama labarinsa ya ba da saƙon ya tafi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan fa Jibril ne ba dahi. Saboda irin kamar da yake zuwa masa, kyakkyawan saurayi. Mala'ika Jibril ya kan zo a wannan siffa, sannan ya taba zuwa, yakan zo a siffar matafi, kamar yadda hadisi Jibril, suna hadisi ba ko hadisi na biyu cikin Arba'un Nawawi ya nuna. Mala'ika Jibril ya taba zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shadidul bayad siyabi, shadidul sawad sha'ri, la yura alayhi athar safar. To kaga yakan zo a wannan siffa, amma in Alqur'ani zai kawo, to siffarsa na mala'ika. Shi yasa ma lokacin da kafirai suke zargin Alqur'ani suna cewa inna ma yu'allimuhu bashar, wani mutum ne yake karantar da shi, sai suka karyata kansu suka ce ya ban taba ganin mutum ba. Kaga da ya taba zuwa da ayar Alqur'ani a siffarsa na mutum, to da sun samu dalilin karyata Alqur'ani ta wannan wuri. Da haka mala'ika Jibril bai taba zuwa ya kawo Qur'ani a siffarsa na mutum ba, sai dai ya zo a siffarsa na mala'ika. To a wannan karo ma sai ya zo a siffarsa na mala'ika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gaishe sai ya rikici. Shi da ya gani ce yake hadiri ne ya rufe gurin haka. Ashe girman mala'ikan ne idan ya ce kad malaka ufqas sama, ya rufe dukkan sararin samaniya. Ya gan shi kuma sararin samaniya yana tafiya.
Sallallahu alaihi wasallam ya zo kusa da shi ya ce ikra, kai karatu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ana bi qari, ni ba mai karatu, ban iya ba, ma'ana ban iya karatu ba. Ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jijjiga shi sosai. Manzon Allah ya ce ka anna fawasili kan kamar dai gabbai na duk tsinkewa za su, duk ƙarfi ce da ke duk wani gaba da ke jikina 360 ɗin nan sun tsinke. Sai ya ce min ikra. Na sake ce masa ma ana bi qari, ni ban iya karatu ba. Ya sake kama ni ya matsa ni. Manzo Allah ce sai na ɗauka kamar kasusuwa na duk sun gurguje saboda tsananin matsin da ya mun. Ya ce ikra, na ce ba ana bi qari, ni ban iya karatu ba. Fa kaza ni salisa, sai ya kama ni na uku. Fa qattani, ya matsa ni sosai. Fa ka'anni la atanaffas, ya ce kamar ma ba zan iya numfashi ba. Fa qala, sai ya ce da ni bismillahir rahmanir rahim, اقرا باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Waɗannan ayoyi guda biyar su ne suka fara sauka a Alƙur'ani. Yace ikra, kai karatu, bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan ubangijinka wanda ya halitta. Wannan gurin malamai na tafsiri sun ce duk lokacin da zaka fara karatu to kai bismillah. Duk abin da zaka faɗa na karatu kai bismillah. Shi yasa ma akwai wani abin da Larabawa suke ce da shi al-akhta'u sha'i'a, kurakurai waɗanda sun yi kuskure ne amma ya yaɗu a cikin jama'a har ya zama ba kuskure ba, kuma shi kenan an wuce shi a kuskure, amma asalinsa kuskure ne. Wanda yanzu da ƙananun maluma da manyan maluma duk faɗa ake yi, to an riga an saba ya zama jiki. Shi ne duk malami in zai tashi zai yi jawabi, ko wanda ba malami ba, duk dai wanda ya tashi zai yi jawabi, farko idan ya tashi sai ka ji ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ko ba haka ba? To ka'ida kuskure. Ba inda ake yin a'udhu billahi sai a karatun Qur'ani. Babu inda aka rawaito karatun a'udhu billahi sai a karanta Alqur'ani. Duk abin da zaka fara a duniya in dai mai kyau ne, bismillah ake fara, ba a'udhu billahi. To amma kaga ya zama ya yaɗu a cikin malamai, ko da malamai da wanda ba malamai, kowa in ya tashi duk jawabin da zai kawai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ana ce musu al-akhta'u sha'i'a. Amma duk inda zaka ji a'udhu billahi in za a rawaito, to wai za ku bi al-Qur'an, eh ai wai za qara'at al-Qur'an fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ka duba Imam Shatibi ma da ya zo ya ce idza ma aratta ad-dara taqra fasta'iz jiharan min ash-shaytani billahi muzdara ala ma ata fi an-nahl yusran wa in tazid li rabbika tanzihan falasta mujahara. Kaga duk inda zaka ji magana a'udhu billahi to a karatun Qur'ani. An gane ko? Ɗaya kenan. In ka ji a'udhu billahi riwaya ta biyu da ta zo kuma sai a neman tsari daga shaitan. Inda shaitan ya zo maka zai maka wani waswasi, to a nan shari'a ta ce ka ce a'udhu billahi. Waɗannan wurare guda biyu su aka rawaito na yin a'udhu billahi. Amma bismillah, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sannan kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bi bismillah fa huwa abtar. Duk wani abu mai daraja in ba a fara shi da bismillah ba, Allah yakan yanke masa. Wancan da yake ya riga an saba da shi, shikenan ya zama ba kuskure ba. Shikenan a ci gaba da yi, kuma kai da kake yi kar ka daina. Don an riga an saba da shi, an riga an mai da shi ba kuskure ba, amma asalin sa kuskure. Bari mu shiga muzakirar kai. Bada'ul wahayi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fara wahayi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dhikru awwal ma unzila alaihi min al-Qur'an. Ambatan farkon abin da aka fara saukar masa da Al-Qur'ani. Kana zalika wa lahu sallallahu alaihi wasallam min al-umri 40 sana. Hakan ya faru ne lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 40. Wa haka Ibn Jarir al-Tabari ya rawaito ko ya ba da labari an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda. Wa Sa'id ibn Musayyib, da Sa'id ibn Musayyib, Allah ya masa rahama, shugaban tabi'ai. Annahu kana umruhu idzaka 43 sana. A wancan lokacin, a wannan ruwaya ta Sa'id ibn Musayyib, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 43. Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari kuma ya faɗa, Allah ya masa rahama. Hadathana Yahya bin Bukayr, Yahya kan Bukayr ya ba mu labari.
Uqayl da Imam, daga Imam Uqayl, an Ibn Shihab, daga ɗan Hisham, an Urwa bin Zubair, daga Urwa dan Zubair, Allah ya masa rahama. An Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, annaha qalat, tace: awwal ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, farkon abin da aka fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min alwahyi, na wahayi, ar-ru'ya salihah, ita ce mafarki na gari, fil nawm, da yake a bacci. Kafin mala'ika Jibril ya zo masa, yakan yi mafarki cewa gashi nan yana wa'azi, yakan yi mafarki cewa gashi yana karanta wani littafi a jama'a. To wannan Nana Aisha tace shine farkon wahayi. Wa kana la yura ru'ya illa ja'at mislu falaki subh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ganin mafarki face abin sai ya zo kamar ketawa asuba. Duk abin da ya mafarki sai abin ya faru. Kuma ya tabbatar da cewa mafarkin annabawa gaskiya ne. Summa hubbiba ilayhi al-kala, daga nan aka sanya masa ya keɓanta ya riƙa yin ibada. Fa kana yakalu bi gari Hira, ya kasance yakan keɓanta ne a kogon Hira. Fa yatahannathu fihi, ya riƙa bauta, ai shine huwa ta'abbud, ya riƙa bauta. Allayali zawatil adad, yayi darare masu yawa fa yana yi a wannan lokacin. Qabala an yanzi'a ila ahlihi, kafin ya dawo zuwa ga iyalansa. Wa yatazawwadu bi zalika, kuma ya sake guzuri ya koma. Thumma yarji'u ila Khadija, ya dawo zuwa wajen Nana Khadija. Fa yatazawwadu li mithliha hatta ja'a al-haqq, ya riƙa yin guzuri daga abin da ta hada masa, ya koma kogon Hira yana ta ibada har mala'ika Jibril ya zo masa. Ko fi gari Hira, yana cikin kogon Hira. Fa ja'a malaku, sai mala'ikan ya zo, fa qala, ya ce da shi: ikra, kai karatu. Fa qala, sai ya ce: ma ana bi qari'in, ni ba zama mai karatu ba. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa akazani, sai mala'ika Jibril ya kama ni, fa gattani, ya matsa ni, hatta balaga min juhud, sai da na kai matakar wahala sosai, na sha wahala. Summa arsalani, sai ya sake ni. Fa qala, sai ya ce da ni: ikra, kai karatu. Fa qultu, sai nace: ma ana bi qari'in, ni ban iya karatu ba. Fa akazani, ya sake kama ni, fa gattani saniya, ya matsa ni kashe ni biyu, hatta balaga min juhud, har sai da na kai wahala sosai. Thumma arsalani, ya sake ni. Fa qala, ya ce: ikra, kai karatu. Fa qultu, nace da shi: ma ana bi qari'in, ni ban iya karatu ba. Fa akazani, sai sake kama ni, fa gattani salisa, ya matsa ni na uku, hatta balaga min juhud, har sai ya kai tsanani a gare ni. Thumma arsalani, sai ya sake ni. Fa qala, sai ya ce da ni: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Wannan mala'ika Jibril ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan idan ka duba cikin littafin Bukhari, juz'i na 3, wato shafi na 1 zuwa na 3, zaka samu bayanin wannan hadisi a cikin littafin Imam Bukhari. Kaga aka karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ayoyi. Farko, ka yi karatu da sunan Ubangiji, shi ne duk abin da za ka yi in ba dan Allah ba ka faɗi. Duk wani ilimi da za ka je ka karatu, to ka sa shi za ka yi dan Allah, Allah zai taimake ka. Amma in ka sa shi ba dan Allah ba, to wannan kuma ka faɗi. Riban abin ko ka same shi a zahiri, to ba riba ba ne, zai zama asara a gare ka, musamman ma in ka koma ga Allah. Alladhi kana min alaq, Allah shi ya halicci mutum daga digon mani, wato jini. Alaka shi ne jini, ma'ana daga digon mani ya kwana 40 sai aka mai da shi jini, ya kwana 40 aka mai da shi gudan tsoka, da ya kwana 40 sannan Allah ya halitta shi kamar yadda ya shi. Ya zauna cikin mahaifiyarsa, Allah yake kare har zuwa lokacin da ya. To kaga wannan ana gaya wa mutum asalinsa dan kada ya je ya rinka yin alfahari. A musulunci ba a san alfahari. Duk matsayin da ka samu, duk matakin da Allah ya baka, karkare na kar ya zama ga wani mutum kana rena shi dan shi bai kai matsayin ka ba. Matsayin naka kafin ka kai shi, wataƙila ka zauna matakin wannan mutum. Kuma matsayin naka da kake kai, in Allah ya dawo ya ga dama, sai ya saukar da kai ƙasa, ya daga wancan ɗin sama da kai. Wani adibin Laraba yana cewa: law ya'lamu al-insanu miqdara nafsihi lam yafkar al-mawqa. Da ɗan adam ya san waye shi, waye shi, da mai gida bai yi alfahari a yaran gidansa ba. Yace me yasa? Yace: amsul ladhi marra ala qurbi, jiya jiya ɗazu ta wuce ba, ba ɗazu jiya ta wuce ba, yanzu yau ba muna Lahadi ba, ɗazu ɗazu a yana ga bai wuce yan awanni ba muna Asabar ko? To yanzu ga mu a Lahadi, yanzu muna iya dawo da Asabar. Yace Ajizu ahlul ardi an rabbihi, duk mutanen duniya su haɗu su dawo da Asabar yanzu ba za mu iya ba. To kai da ba za ka iya dawo da jiya ba, me naka na alfahari? Kaga ashe kai ba komai ba ne, da kana da wani ƙarfi da fawa na ka iya dawo da jiya a yanzu, ka tura yau ɗin ta tafi tukuna ka ce ba yanzu ba, to da shi ne ka kai mutum kai alfahari kai da ka amma ba za ka iya dawo da jiya ba, kuma me za ka rinƙa yin alfahari? Ashe kaga alfahari ba kyau, shi yasa ake karanta wa mutum asalin halittarsa. Allah madaukakin sarki ga ɗabi'ar da ya gudanar a cikin Alƙur'ani, duk lokacin da Allah madaukakin sarki zai karantar da bayi abin da hankalinsu zai hankalta. Yanzu kaga a nan ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta, ya halicci ɗan adam daga jini, wanda hadisi ya bayyana daga gudan mani, sannan ya koma jini, sannan ya koma tsoka. To ka duba can cikin surata Abasa, lokacin da Allah ya ce qutilal insanu ma akfara, an tsine wa mutum. Kai dan adam yake yin kafirci, me zai sa dan adam ya kafirce wa Allah? Sai Allah ce min ayi shay'in khalaqa, wai shi dan adam bai san daga ma me aka halice shi ba. To min nutfatin khalaqahu fa qaddara, daga dugon mani ne Allah ya halice shi, ya kaddara shi, ya gan shi kamar yadda yake shi mutum. Summa sabila yassara, sannan fitowarsa duniya Allah ya hore masa yadda ma mahaifiyarsa za ta haife shi, amma ai ba a hore hanyar komawa. Ko kun taɓa jin wanda aka haife shi ya koma? Aka haihu ɗa, likitoci suka ce kai bai gama ba, a mai da shi. Kun taɓa jin hanya haka? Kaga komawan ba a bashi hanyar komawa ba, amma an bashi hanyar fitowa duniya. Kaga lokacin da Allah yake so ya ja hankalin ɗan adam ya gane hankalinsa ya masa amfani, sai aka nuna masa asalin halittarsa. Da Allah ya zo can ciki kuma sai ya ce kalla lamma ya qadi ma amara. Ya ce a'a, ɗan adam abin da aka umarce shi da shi ne. To nan ma tunda ɗan adam yana da ƙwaƙwalwa, yana da basira, to dan a jawo hankalinsa sai a nuna masa to yanzu babba ne, da can an gaya mar halittarsa, to yanzu kuma ya girma ya yi hankali, to bari a gaya masa wani abin da shi bai san da shi ba da ko bai gano ni'ima ba ne. Sai Allah ya ce wal yanzuru al-insan ila ta'ami, dan adam ya duba abincinsa da yake ci. Yaya aka yi ka samu taliya? Ka ci taliya. Yaya aka yi maka doya? Yaya aka yi aka ma gwaza? Ta yaya aka yi ma dankali? Kuma yaya aka yi ma gero? Kuma wane ne ya baka basira ka ci gero? Wa ya koya maka cin dawa? Wa ya gaya maka masara ɗan adam zai ci? Wane ne ya gaya maka ganyen kuka ana dakawa a miya da shi, amma ga mataci ba ma miya da shi? Ko ba haka ba ne? Ga ganyen maina, duk ƙasar nan an cike shi da bishiyar maina, amma duk da aka ba ma karya ne miya. To me yasa ba za mu yi miya da kuka ba, amma muna zuwa mu je mu ciro karkashi da laka mu miya da shi? Dan adam ba zai tunanin wannan ba. Waye masa wannan halitta? Allah Ubangiji ya masa. Ya kamata ɗan adam ya lura da wannan, shi yasa a nan ma aka ce khalaqal insana min alaq. Ikra rabbukal akram. Ka yi karatu da sunan Allah Ubangiji ka mafi daraja, don ba wanda ya sama da Allah. Allazi allama bil qalam, Allah shi ne ya sanar da ɗan adam ko ya sanar da ilimin duniya da alƙalami. An ce alƙalami ɗin nan lokacin da Allah ya halicci duniya ya halicci al'arshi, sai Allah ya halicci allo. Da Allah ya halicci allo sai ya halicci alƙalami. Sai Allah ya ɗora alƙalamin a jikin allon, sai Allah ya ce da shi uktub, ya ce ka yi rubutu. Sai alƙalamin ya ce da Allah ma za a tubu ya rabu, me zan rubuta? Sai ya ce uktub ma kana wa rubuta duk abin da ya kasance da wanda zai kasance ila kiyama sa'a zuwa tashin alƙiyama duka. Saboda haka komi yana nan a cikin littafin Allah. Haka alƙalamin nan Allah ya yi rubutu da shi, shi aka rubuta ilimin komi. Shi yasa yanzu ma in zaka zama mai ilimi sai ka ga hanyar da zaka zama mai ilimi sai ka yi amfani da alƙalami. Ga biro, ga fensir, ga sanan dai kala kala alƙalami. Ka je takarda ka yi rubutu. Don haka ma Allah ya rantse da alƙalami don a nuna maka darajarsa. Duk wanda bai yi mu'amala da alƙalami ba, akwai matsala a rayuwarsa. Bismillahir Allama bil qalam, Allah shi ya sanar da duniya gaba ɗaya da alƙalami. Allama al-insana ma lam ya'lam, ya sanar da ɗan adam abin da bai sani. Da ba ka san abu ba, yanzu sai ka zo ka sani. Jama'a, yanzu wannan taron da ba mu san da irin wannan taron, yanzu Allah ya sanar da mu wannan taron. Haka ne? Da idan ka samu wannan mai aikin ɗaukar hoton nan, idan ka tambaye shi kamar shekara 25 a baya, ya iya ɗaukar wannan hoton? Yana da ilimin ɗaukar hoton haka? Bai da shi. Yanzu ba Allah ya sanar da shi wannan ilimin. A sai Allah shi yake sanar da bawansa ilimi. Da haka Allah yakan zaɓa a cikin bayi kowa da irin kalan ilimin da Allah yake bashi da darajar da Allah yake bashi. Idan ka yadda da wannan ilimin, ka yadda da ilimin da Allah ya baka, ka yadda da wanda Allah ya ba wancan, baka yi hasada ba, baka yi kyashi ba, to ka more. Amma in kace duk ni'imar duniya sai Allah ya tare ke da ya baka, ba zai yi ba, dan ba kai ne ba. Da haka mutane su san da wannan. To wannan shine ma malaman ulumul Qur'an suke cewa Alqur'ani gaba ɗayansa da aya biyar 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 su duka, in banda wasu surori da wasu ayoyi wanda su biyar kawai. Aya 6,000 da mai da 14 nan biyar biyar aka dinga sauko su. Biyar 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 har aka maso da cikin shekara 23. An ce akwai suratul An'am, ita tana da ayoyi 166. Ita ce sura ta shida a cikin surorin Alƙur'ani. Ita an saukar da ita a dare ɗaya ne. Mala'iku 70,000 ne suka rakota. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yawan mala'iku da suka rakota a daren, ya kira wasu sakatarorin sai ya ce ku rubuce ta duka. Suka rubuce ta duka gaba ɗaya. Wasu malamai suna cewa akwai sahabban da a daren kan gari ya waye su kuma sun haddace. To kaji ɗaya ita ce wadda ta sauka ba aya biyar biyar. Sai akwai wasu ayoyi a cikin sura ta 24, ita ce suratul Nur, wasu ayoyi guda 18. Daga innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum zuwa al-khabisatu lil khabisin. Ayoyin da suke magana akan wanke da na Aisha cewa ba ta yi zina ba. A lokacin da shugaban munafikan duniya Abdullahi bin Ubay bin Salul ya mata sharri cewa ta yi zina da wani sahabi da ake ce da shi Safwan bin Mu'attal Salami. To Allah ya wanke su ba su yi zinan nan ba. Ayoyi su 18 ne sun sauko da la'asar. Bayan an yi sallar la'asar garin Madina hadiri ya gindumo sosai kamar za a yi ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga mala'ika Jibril yana lewa a sama. Mala'ika Jibril yana lewa, yana lewa, yana lewa, sai mala'ika Jibril ya zo masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga halin da yake shiga a lokacin da za a saukar masa da Alƙur'ani na tsanani. Yakan yi gumi ko da tsananin hunturu ne, zai yi gumi sosai ya daina ganin duk mutanen da ke gefensa, kuma bayan ya daina ganin ya rinka gwarti kamar na mai bacci saboda nauyin Alƙur'ani. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Allah ya ce da sannu za mu baka magana mai nauyi. Wannan shi ne dalilin duk wanda kaji an ce masa a to kar ka tambaye shi wahala. Ba yanda za a yi ka samu Qur'ani ba wahala. Don kairul bariya lokacin da za a bashi Qur'ani shi ma ya sha wahala. Shi sa kai ma in za ka nemi Qur'ani sai ka sha wahala. Ko wannan tsuntsun da ake cewa yana sa hadda Qur'ani ka huhu, in ka ci ka huhu kawai sai ka ga ka. Yanzu jama'a na cin kahuhu yana haddace Alƙur'ani, manya-manyan attajiran nan namu da ba hafizai ba ne. Ko nawa ake sai da kahuhu ba za su saya ba. Sai kahuhu ka soya ka cinye ka ga ka ara. Ko ba haka ba? To amma duk da abin da ake faɗa akan kahuhu cewa daga bishiyar nan zuwa bishiyar nan ya haddace Qur'ani, in ya zauna baya tashi sai ya haddace Qur'ani, amma gardawa sun masa waƙa ai. Sun ce tsuntsun kuma wani lokaci waƙa yake yi ba karatu ba. Yana cewa kahuhu ni tsuntsu, shi Qur'ani ko an ci sai an yi ji kahuhu. Yace shi kan tsuntsu ne, amma Qur'ani ko ka ci kahuhu sai ka yi zaka samu. Wa ka taba ji ya ci kahuhun bai yi karatun bai samu? So da haka ka'ida ne dole sai ka karanta. To ayoyi biyar biyar aka sauka, sai wannan da muka ambata, wancan suratul An'am da wannan suratul Nur aya 18. Sai wata aya kuma ita ce aya ta ƙarshe da ta sauka cikin Alƙur'ani.
Inda Allah ke cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Duk tsoron wata rana da za a mai da ku zuwa ga Allah, kowace rai kuma za a cika mata da sakamakon abin da ta aikata, ba za a zalunce ta da komai ba. Wannan ita ce aya ta ƙarshe wadda ta sauka cikin Alƙur'ani. Wasu malamai suna cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, ita ce ta ƙarshe, ba ita ce. Domin ita ta sauka ne a hajjin bankwana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma bayan hajjin bankwana ya rayu wajen kwana 53. Wannan kuma ta sauka ne a garin Madina bayan ya dawo daga hajjin bankwana. Kuma al-yawma akmaltu lakum dinakum ai ba aya guda ba ne, wani yanki ne na cikin aya. Farkon aya, al-yawma isal ladina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Kaga man al-yawma akmaltu lakum tsakiya ne kawai da wata aya, ba ita bace aya ƙarshe. Wata ko yawan turja'una fihi ila Allah, dalilan da suka zo akan ita ce ta ƙarshe, ta fi ƙarfi, kuma ita ɗaya ta sauka. An gane ko? Sai na huɗu akwai suratul Fatiha, tana da ayoyi guda 7. Saboda haka ita ma an ce rana ɗaya ta sauka, ita suratul Fatiha. Kaga ayoyi 7 ba biyar biyar ba ke. To wannan su ne guda huɗu da malamai ba su yi shakka ba. Na biyar ɗin akwai shakka malamai, ita ce suratul Mulk, tana da ayoyi guda 30. Wasu malamai sun ce ta sauka a dunkule, wasu ka ce a ita ma biyar biyar ɗin suka sauka. To inda bayanin cewa ta sauka a dunkule, lokacin da aka sauke ta a mala'ika a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ta.